Tare da sashen watsa shirye-shirye na Drumbeat News, muryar Birtaniya. Assalamu alaikum. Sannu da arzikin sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Tsarabar Mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafan da manyan marubuta suka wallafa da nufin nishaɗantar da ku, ilmantar da ku, gami da faɗakar da ku. Idan mai sauraron bai manta ba, muna nan a cikin littafin nan ne na Maryamu, littafi na biyu, wanda Bilkisu Salisu Ahmad Funtuwa ta wallafa. A shirinmu da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a inda Maryamu take cewa na so Garba, na so halayyar Garba, hakanan na yi kwaɗayin a ce Garba ne mijina a tun farkon rayuwata. To amma ƙaunarsa da Tahir ta rushe mana komai. A yau asibiti Garba na tsakiyar rayuwa da rashinta na tausaya masa kamar yadda nake tausaya ma kaina, domin Garba mutum ne sak mai cikar imani da mutunci. Saboda tun dawowa ta gidan Tahir ya yanke duk wata hulɗa ta waya ko ya zo mu yi hira, yana bani shawara a tsakanina da mama, illa ko menene zai yi min a gaban Tahir ko iya gana, abin ya fara damuna. Amma idan na tuno yadda muka sha gwagwarmaya a zamanin zaurci na, nakan ga yadda yake yi shine daidai don gudun saɓon Ubangiji. Tabbas samun mutum kamar Garba a yanzu da ‘yar wuya, abin da kake so ka kauce masa a dalilin tsoron sarki Allah da ƙaunar Amini. Ƙarfe 4:20 daidai Garba ya amsa kiran Ubangijinsa, ya bar gidan duniya, Allah sarki. A cikin motar Tahir aka ɗauki gawar Garba muka nufi Zaria, a can ɗin ma ba a ɓata lokaci ba, mun samu an shirya komai domin mun yi waya, nan da nan aka kai shi gidansa na gaskiya. Kwananmu 7 a Zaria ana zaman makokin Garba, sannan muka koma Kaduna tare da iya gana za ta ci gaba da zama a gidansu. Bayan wata ɗaya, Sha'aban ya ƙi amincewa ya zauna da iya gana sai gidanmu, kowa ya yi na'am da ya ci gaba da zama da mu, amma a kullum ina ɗibar yara mu je yini wajen iya gana. Ina tattare da matsala a wani lokacin, domin ni ga damuwar da ke damuna, sannan ina fama da halin da Tahir yake, domin kwata-kwata da wuya Tahir ya yi magana sau 10 a yini. To ina tsoron kada ƙwaƙwalwarsa ta motsu saboda yawan tunani. Na rasa hanyar da zan shawo kan wannan matsalar. A ƙarshe dai na yanke shawara idan Garba ya kwana 40 da mutuwa, zan shirya mana tafiya Jidda, ni da Tahir da yara gaba ɗaya. A can zan nemi shawarar Dr. Abdulkarim, ƙwararre ne a fannin irin wannan matsala da wata ta shafi ƙwaƙwalwa. Lokacin da Garba ya samu wata ɗaya da rasuwa a matsayinsa na controller na hana fasa ƙwabri, an nemi Tahir ya kwashe tarkacen Garba a ofis domin an kawo madadinsa ɗan jihar Yobe. Da farko Tahir ya so ya ɗora aikin akan ƙanin Garba, amma sai mai martaba ya ce bai amince ba. Tahir ya cancanci ya kwaso dukan takardunsa domin sirrinsu ɗaya, amanarsu ɗaya. Idan da Garba zai dawo duniya zai fi son Tahir ya yi fiye da kowa. Tahir ya shiga ofis ɗin Garba ya kulla kansa, ya zauna kujerar Garba, ya ƙura wani hoto da ya kafa a bisa teburinsa ido. Hoton na Sha'aban ne a cikin kayan wasa, a ranar da ya zo na ɗaya a fagen wasanni. Tahir ya jima yana kallon Sha'aban, sannan ya kifa kai bisa tebur ya fara kuka. Ya yi kuka, kukan da yake jin bai taɓa yi ba a duniya. Sannan ya miƙe ya shiga kewayen da yake a cikin ofis ɗin ya wanke fuskarsa. Ya fito ya karanto suratul Ikhlas kafa 5 ya ce, Ubangiji, ka gafarta mu Garba, ka gafarta masa kurakuransa, annabi ya san da zuwansa. Ya shiga zuba wa Garba tarkacensa a cikin kwalaye, duk wasu takardu waɗanda suka shafi rayuwar Garba yakan saka a kwali, wanda ya shafi ofis yakan aje a ofis. Akwai wasiƙun da iyayen Garba kan rubuto, yawanci duk na sa albarka ne, sai na addu'o'i don neman duniya da lahira. A nan ma sai dai Tahir ya yi jugum yana tunanin Garba. Ya more da samun iyaye waɗanda ba fitinannu ba, masu godiya da riƙon amanar da Allah ya ɗora musu, domin dukiya da ‘ya'ya amana ce ga wanda Allah ya baiwa. Ya samu kimanin awa 3 cikakku kafin ya kammala a tsakiyar wata ambulan ya shiga bincikenta. A nan ma wasiƙun iya gane ne waɗanda ta rinƙa rubuto masa a lokacin da suke rikicin yana neman aure. Gaban Tahir ya faɗi ras. Ya aka yi Garba ya nemi aure amma bai sanar da shi ba? Zargi da tunani suka rinka shigarsa. Ya ce da ƙara karatun takardun iya gana ya fahimci ita ma tana ƙorafin ya ƙi sanar da ita wadda zai aura. Abin mamaki sai ga ɗaya daga cikin wasiƙun da na taɓa rubuta ma Garba a zamanin zaurci na. A yadda Tahir ya tsinci kansa ƙila ba shi ba ne.
Amma ya jure, ya ja kunnensa, ya amince fa lalle Garba ya mutu. To a nan sai maganar manzon rahama ta zo masa, wato wanda baya kishin iyalinsa baya shiga aljanna. Ranar alkiyama za a gani a rubuce a ƙofar shiga gidan aljanna, "Anta haramun alad da yud", ma'ana ke aljanna haramun ce ga namijin da baya kishin iyalinsa. Wato cuɗanyar ɗayanku a cikin iyalinku halaka ne, ko yaya kuka amince wa ɗayanku, amma yaya aka yi Garba da Maryam suka munafunce shi? Ya amince wa ransa duk namijin ƙwarai ya yi koyi da manzon rahama alaihi salam na tsarin iyalinka, ba tsarin mutanen zamanin yanzu ba da akan shirya shirye-shiryen falo don iyalanka da abokanka a zauna ana barkwanci tamkar ba haramiyar juna ba. Ubangiji Allah ya gafarta mana, ya shirye mu tare da zuri'ar musulmi baki ɗaya, amin. Ya ƙara zurfafa tunaninsa a yadda rayuwarsa da Garba da Maryam ta gudana. Babu tantama da walaki a asibiti lokacin suna jinyar Ahmad, fuskar Garba ta nuna tsananin ruɗani da damuwa. Hakanan ya ƙi amince masa ya saka hannunsa wajen shiryawarsu da Maryam. Ya kammala da ofishin Garba, abu biyu ya saka aljihunsa, bai mallaka cikin gadon kayan Garba ba, wato takardar Maryam da hoton Sha'aban. Ya iso gida yana rangaji, ina zaune a falo cikin kyakkyawar shiga, na zuba tagumi da hannun dama. Ganin Tahir na yi ajiyar zuciya, na miƙe da sauri na tarbi gabansa na ce, "Na tabbatar kammala kayan Garba zai tsunduma ka cikin wani yanayi." Ya tura hannayena, ya ɗaga min hannu ya ce, "Please leave me alone." Ya shiga kai tsaye ɗakin baccinsa, ya jima cikin shawa yana wanka kafin ya fito, ya fara doka salloli. Ina falo zaune na yi jugum na ƙagu da jiransa, sai na jure na miƙe, na bi shi ɗakinsa. Na sami gefen kafet na zauna, na ɗora kaina bisa gwiwoyina, ina kallonsa har ya ƙara sallolinsa, sannan ya fara karatun Alƙur'ani na kusan awa ɗaya. Ina dai zaune a takure, nima na shafa addu'ar na ce, "Wai, sanu Tahir, Ubangiji Allah ya karɓa." A hankali ya amsa, "Amin." Ya miƙe ya fice, ni ma na bi bayansa ya shiga kicin. Babbar sa'a ta ɗaya duk 'yan aikinmu ba su cikin kicin ɗin. Ya jawo butar dafa ruwan zafi ya jona, ya tafasa, ya juya a filas, ya tattara kayan baccinsa. Na ce, "Amma Tahir, na shirya maka abincin da ya dace da kai." Ya ce, "Abin da na ga dama shi zan sha." Ban dai damu ba, na bi shi inda yake shan shayin. Yana gamawa na yi hanzari na kwashe kayan. Ya ce da ni, "Ki bar su, ban kammala ba, zan sake buƙata an jima." Na jima a tsugunne, sannan na miƙe zuwa bakin gado na zauna na kwashi kimanin mintuna 40. Amma na lura na zame wa Tahir matsala a cikin ɗakin, sai na baiwa kaina shawara da in ja jikina, na miƙe na nufi ɗakin bacci na. Aƙalla lokaci ya nuna ƙarfe 10 saura 'yan daƙiƙai na dare. Na je na yi sallama da yara, na kishin gida bisa gado, na shiga kogon tunani. Shin wai ni iya zan yi da Tahir? A da na kan bashi magana ya saurare ni, amma yau ya tsana a idonsa tamkar ni na kashe Garba. Hawaye masu ɗumi suka saukar mani, na miƙe na yau alwala, na zo na feshe kayan sallata da turare, na fara gabatar da nafila, na iyakar addu'o'in da suka sauƙaƙa a gare ni zuwa ga kushewar Garba. Sannan na fara roƙon Ubangiji ya game da lafiyar Tahir da kwanciyar hankalin iyalina. Na jima ina roƙon Sarki Rabbi, sannan na cika da salati. Na sake rigar bacci na, na koma bisa gadona na makure. Na fi awa ɗaya ina cikin tunanin duniya, na ce, "Kai, a yau wanda ya mutu shi ya huta, domin matsalolin duniya ba su ƙarewa." Ƙarfe 2 na sulusulin dare aka turo ƙofar ɗaki na aka shigo. Tahir sanye cikin kayan bacci, ya tattara rigar ya mayar da belt ɗin ya ɗaure, kalar ta mai ruwan suminti, ya kunna wutar ɗakin ya gaure da haske ya ce, "Ban yi mamakin rashin baccinki ba, domin kin ga wasu 'yan canje-canje daga gare ni, tashi ki zauna." Na miƙe zaune bisa gado kamar yadda ya jawo kujera ya zo dab da gadona ya zauna, ya miƙa min wata tsohuwar wasiƙa ya ce, "Ina son ki karanta mani wannan wasiƙar a fili." Na dubi takardar, babu tantama wasiƙa ta ce. Na fara karantawa kamar haka. Diya Garba, ya jiki, yayinin iyali, na ga saƙo, Allah ya saka da hairan. Garba, kamar yadda ka riga da ka sani ne, aure ba abu ne na wasa ba, don haka ina son ka bani lokaci, domin bana son kuskuren da na samu a aurena na farko in ƙara samun hakan. Balle ka san muna tsaka mai wuyar fita, don haka mu yi komi da lura. Taka, Maryam Abdullahi. Na gama karantawa, ban ji nauyi ba ko tsoron Tahir, na ce, "Ƙwarai, wasiƙa ta ce." Ya zura mani ido kamar yadda na zura masa na ɗan lokaci, na kawar da ido na, ya ja dogon numfashi ya ce, "Yanzu zaman da muke da ke kenan Maryam, duk yadda muke da Garba sai da kika bi iblisancin jan hankalinsa?" Na ce, "Ni bana cikin iblisan mata."
Hakanan wani shashanci bai taɓa shiga tsakanina da aminin ka ba. Idan ka amince min, zan sanar da kai abin da ke tsakanina da Garba zuciya ɗaya, kuma tsakanina da mahaliccinmu, idan na yi ma Garba sharri ko ƙari, zan mutu zan je inda ya je. A hankali cikin natsuwa na zayyana masa tun ranar da Garba ya fara yi mana magana, wato ranar da mama ta ɗafa mana satar ₦5 da yadda aka yi ya warware mana kai, muka ƙi zaman lafiya a Bauchi har dai zuwa zawarci na. Sannan na miƙe na je na buɗe durowa na ja wani tsohon akwatina na zaƙulo wasiƙun Garba kamar uku da ya taɓa rubuto mani. Tahir ya karanta wasiƙun tas, ya jima a zone bai ce mana kanzil ba, ya gaji ya miƙe zuwa ɗakinsa. Na rasa abin da ke mana daɗi a duniya. Na riga da na san ba dai bacci zan iya yi ba. Na jure na nufi wajen Tahir. Yana jingine jikin taga idon sa ƙyan bisa harabar cikin gidanmu. Ko da na tura ƙofar bai juyo dube ni ba. Na isa inda yake, na ja tunga na tsaya na kira sunansa Tahir. Ya ce menene? Ban sake magana ba, na matsa kusa da shi, na sagala hannayena suka ratsa jikinsa yayin da na ɗora kaina bisa gadon bayansa na ce, Tahir, ka fahimce ni, tsakaninka da Garba na yi kaɗan in shiga, don haka kada ka zarge ni da komi a ranka. Ya ce, "Come on Maryamu, let me sort out things for myself please." Ban iya janye jikina haka nan ban kuma san abin da ya dace in ce wa Tahir ba a lokacin, domin na sanar da shi ya kar gaskiya ta, to shi ma ɗin bai janye daga gare ni ba balle ko ya ture ni. Na ɗauki lokaci ina jin ɗumin jikin Tahir a jikina, sannan na jure na sake shi na ce, shikenan, Allah ya ba mu alheri amin. Kwana akalla 4 zuwa 5 har kwana 10 tun ina ɗan shishige wa Tahir har da bara ta fara ƙare mani. Na haƙura na janye gaba ɗaya da gare shi. Na kasance cikin jiran lokacin abin da zai yanke a kaina. Duk roƙon Allah da nake kashe lokaci mai tsawo ina yi, nakan sanar da sarki Allah akan ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi tsakanin zamana da Tahir, domin ba na son in matsa wa kaina don son zama da Tahir ya zamto akwai zargi a ransa a kaina a koda yaushe. Matsala ta dai ɗaya, ba na son ya yanke hukuncin rabuwa da ni a wannan lokacin, domin na san zai iya jefa kansa cikin mummunan hali wanda zai iya jefa shi a wargajewar komi a tattare da shi. To abin da Allah ya shirya wa bawansa ba mai iya maganinsa illa addu'a kansa komi ya zo da sauƙi. A cikin daren ranar Juma'a na gabatar da sallar salatar tasbihi, na gaji likis na duba agogo ƙarfe 2:09 na sulusulin dare. Na kashe wuta na rage ƙarfin iya kwandishina, sannan na shige cikin lafiyayyen bargo mai cikakken ni'ima na ɗan runtsa ido. Tunanin Garba na kabari ya zo mani, sai na ji duk na tsani jin daɗin da na tanadar wa kaina. Amma na tuna idan Allah ya haɗa shi da gidan rahama, wani rayuwar tamu ta duniya ba komai bace illa matsala. Na tuno da mafarkin da na yi da shi a cikin satin nan, wai Garba ya zama mai lambu, yana lambu ɗauke da bishiyoyi yayin da yake rabawa yara ƙanana kayan lambunsa. Na tura Hassana sai na farka. Aka turo ƙofa aka shigo, yayin da yi ‘yar siririyar sallama. Tahir ne ya gauraye mana ɗaki da ƙamshin turare mai suna Eternity, wanda babu tantama a lokacin ya feso shi. Na yi ajiyar zuciya, tabbas Tahir ya huce da ni, kowane irin mataki zai ɗauka a kaina. Na yi nasara bai ce ufan ba, ya zo ya yaye mayafina, ya ratsa tsakiyar jikina ya kwanta, sannan ya mayar da mayafin ya rufe murub. Mun ɗauki lokaci cikin hali na ma'aurata, wanda rabonmu da hakan tun Garba na raye a duniya. Kiran asubar farko, Tahir ya yi gyaran murya ya ce, kin san barci nake ji yanzu. Na yi ɗan murmushi na ce, barcin wahala za ka yi kenan? Domin me ya rage ka je masallaci? Mun ɗan yi shiru sannan Tahir ya ce, Maryam. Na amsa. Ya ce, Allah ya gafarta mu Garba. Na ce amin. Ya ci gaba da cewa, hankali na ya tashi, kwata-kwata na kasa shawo kan tunanina a lokacin da na san abin da ke tsakaninki da Garba. Laifin Garba ɗaya ne a nan shine, me yasa ya ƙi sanar da ni shawarar da ya sanar da ke a lokacin da zan aure ki? Ko da yake rabon da ke tsakaninmu ne, domin da shi zan bar make. Lalle Garba ya cika masoyi na haƙiƙa, ba ni da abin yi masa illa addu'a. Haka nan abin mamaki, wai Abba Buba da na yi zaton ya tsane ni, ashe duk ba haka ba ne. Ya juyo gaba ɗaya rungume ne ya ce, wallahi Maryam na san kina so na, amma ban yi zaton son da kike mana har ya kai yadda kika shiga zamanin zawarcinki. Haka nan yadda ta gudana a tsakaninku da marigayi Maryam. Na matsa kaina dab da ƙirjinsa, ban iya yin magana illa godiya nake ma Allah. Tahir ci gaba da cewa, amma gaskiya maza mu yi hattara, domin ba kullum ake kwana a gado ba. Yanzu in ba dan tsananin rabon haihuwa ba, ai da sai kin auri Garba a yadda muka rabu. Don haka ina gargaɗin maza 'yan uwana da su nisanta amincewa da abota, abu dokar sarki Allah. Ina maganar shirin hutun da kika shirya mana zuwa Arab countries mu da yara? Na ce tana nan, kai kaɗai muke jira. Ya ce, sai mu tashi sati mai zuwa saboda hutun su Hassana.
Mun ziyarci kamar ƙasa uku, Libya, Dubai da Saudi Arabia. A gaskiya mutuwar Garba ba komi ta saukar mana ba sai ƙara kusanta ga Allah mahalicci. Mai sauraronmu, a daidai wani lokaci a nan kuma za mu dasa aya, sai kuma wani shirin na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin mai kamfanin Drumbeat News muryar Birtaniya wacce ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, sai ni Sani Hamza Funtuwa na gabatar muku da shirin nake cewa mu wani lafiya, kuma mu kasance a wani shirin na gaba idan Allah ya kai mu.